أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. سورة والنازعات مكية. سورة والنازعات ta sabka Makka, ayoyinta sun sabka kamin hijira, 46, aya 46 ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا، والناشطات نشطا، والسابحات سبحا، فالسابقات سبقا، فالمدبرات أمرا.
Mai jin ƙai muke fara tafsirin suratu wannazi'at. Wannazi'ati, Allah ya ce ina rantsuwa da mala'iku da ke hizgi rayukan kafurai garkan da tsanani. Mala'ikatul maut, mala'ikun mutuwa, yanza'una arwahal kuffari min abdanihim, daga hizgi rayukan kafurai daga jikunkunansu. Awin nujumi, ko tamrari, tunza'u da aka cirewa mina sharqi da gabas ilal garbi su koma yamma. Kana ganin tamraro yayo haka sai haga ɗaya ja baya koma. Aw huyulil gazat, ko huyulil guzati, dawaki na masu kai hari, tunza'u da aka jawo wa fi ana hi'a innati ha ga ragwamin nan su, jam'u inanin, ragwama wadda aka ja. Aw nufusis salikina, malla ce ko rayuka na masu shiga hanya ta tasawufanci, tunza'u da ka cire rayukansu an shahawata daga shawoyi ra'asan gaba ɗaya. Ka san mai littafin sufi na, amma irin waɗancan suhayen na farko na ƙwarai. Da wagga fassara ta ƙarshe tasawufanci, ya ce Allah na rantsuwa da suhayen da ka cire ransu daga shawoyi gaba ɗai, don abin da an na shawa ko ɓaɓa su so. Garkan ai naz'an bi shiddatin, cirewa da tsanani, lin nufusi ga rayukan can na kafurai, bisa ga fassarar farko cewa mala'ikun da ka cire rayukan kafurai da ƙarfi. Awil falaki, ko ga falaki na sama, in an ce tamrari da aka cirewa da gabas su koma yamma. Awil a'innati, ko kuma ragwamin ne in an ce dawaki na mayaƙa. Awil shahawati, ko kuma shawoyi in an ce saliki na masu shiga hanyar tasawufanci ake. Wannan shitati na shata, Allah ce ina rantsuwa da mala'ikun da ka sonce rayukan muminai su ko da sauƙi, kamar an cire gashi daga ɗau da sauƙi. Almuhrajati li arwahil mu'minina, masu hidda rayukan muminai bi rifqin da tabshi. Awil kharijati min burjin ila ahara, ko su tamrarin bisa ga fassara ta biyu masu hita daga buruji zuwa wani buruji. Aw min biladil islami, ko kuma bisa ga fassara ta uku in an ce dawaki na masu yaƙi, to hitar da suka yi daga garuruwan musulunci ila daril kuffari, su tafi gidan kafirai don yaƙi da su. Aw min alamil malaki ila alamil malakuti, ko kuma in an ce taurari aka nuhi masu hita daga alamul mulki zuwa alamul malakuti, dan akwai mulku, akwai malakutu, akwai jabarutu can sama. Nashta da sauƙi, min nashatar dalwa ne na ya cire guga a harajaha, ya fidda ita min albi'ri daga rijiya. Aw nashatal habla, ko ya walwale ya giya hallaha, ya kwance ta. Wasabihati sabha, Allah ce ina rantsuwa da mala'iku da ke gaggawa kamar mai iyo cikin ruwa, shi as-sabihu. Almusri'ati, masu gaggawa, fi ma umiru bihi, ga abin da an ka umurce su da shi, fis samawati, can cikin sammai, mala'iku kenan. Aw fil falaki, ko ga falaki in an ce tamrari. Aw fil mayadini, ko ga fage na suka in an ce dawaki na yaƙi. Aw fi biharil ma'arifi, Ko ga gulabe na ilimin sanu Allah, in an ce salikina suhaye masu shiga hanya. Sabhan, kamar mai iyo, ka sabhil gawas, kamar iyo na wanda ka nocewa ruwa, allazi yukhriju shay'a, wanda ka hidda abu min a'maqil bahri, daga zurhin gulbi. Fasabiqati sabqa. Allah ce ina rantsuwa da mala'iku da ka rigengento bil arwahi, da rayuka, ilal jannati, zuwa aljanna, in na muminai ne, awin nari, ko zuwa wuta in rayukan na kafirai ne. Aw bi qada'il falaki, ko masu rigengento ga kace falaki bisa ga fassara ta biyu in an ce tamrari aka nuhi. Aw bil musabaqati, koko da tsere, ilal gayati, zuwa ga fage matuƙa kenan in an ce dawaki aka nuhi, alhissiya, waɗanda aka gani ga dawaki. Aw il ma'anawiya, ko masu rigengento zuwa kaiwa wata gaya ta ma'ana in an ce suhaye masu shiga hanya ta Allah ake nufi. Sabqan, rigengento. Fal mudabbirati amra. Allah ce ina rantsuwa da masu shirya al'amari na sawabul arwahi, ladar da aka ba rayuka na muminai, wa iqabiha, da azabta rayuka na kafurai, in an ce mala'iku aka nufi. Aw bima nida biha min al masalihi, ko abin da an karata ya gare su na maslaha, in an ce tamrari aka nufi, fil alamis sufli, ga wannan talitta ta ƙasa, hasken da suka bai ga wanda a ƙasa, majazan, bisa ga majazi. Aw bi amri zafari, ko masu shirya al'amari na yadda za a samu rinjaya, in an ce dawakin yaƙi aka nuhi, majazan, shi ma akan majazi. Aw bi amrin rushdi wat takmili, ko kuma masu shirya al'amari na shirya da kaiwa kammala, in an ce suhaye aka nuhi masu shiga hanya ta Allah. Wa jawabu hazihi al-aqsami mahzufun, jawabin waɗanga rantsaitsai an shahe shi. Abinda a jawabi, na rance da waɗanga abubuwa masu muhimmanci, latub'asunna, za a tadda ku ya kuffara Makkata, ya ku kafiran Makka. To shine jawabin da an ka shahe. Dalla alaihi ma'amuluhu, abinda ya dalili garai ma'amulin nan nashi, wa huwa, shine yawma tarjufur rajifa.
يوم ترجف الراجفة، تتبعها الرادفة، قلوب يومئذ واجفة، أبصارها خاشعة، يقولون أئنا لمردودون في الحافرة، أإذا كنا عظاما نخرة.
Akwai wannan kira ba dai takata ba. Mu kwana nan, bari mu ƙare fassara wanda ya gabata. To, latub'asunna, za a tadda ku, yawma tarjufur rajifa, radda mai motsawa ka motsawa. Wa hiya nafhatul ula, ita ce busa ta farko. Wusifat, an sifanta ta, bima yahdusu bi hudusiha, da abin da ke faruwa saboda faruwarta. Da an kai sauti, to ka san ƙasa na amsawa. In sauti ya girma, ana jin motsi. To busa ta za a yi, amma kuma ƙasa za ta motsa, sai an ka ambace ta da abin da ka faruwa saboda faruwarta. Min rajafil ardi, na motsawar ƙasa, wal jibali, da duwatsu. Mubalagatan, don kai matuƙa, shi yasa an ka ambace ta da abin da ka faruwa saboda ita. Tatba'uhar radifa, kuma wata mai biyowa ta bi ta, busa ta biyu kenan. Annafhatu saniyatu, busa ta biyu. Wa bainahuma 40 sana, shekara 40 a tsakanin busa farko da ta biyu. Wal jumlatu, jumla, halun, hali ta daga rajifa. Radda mai motsa ka motsa, alhali sadda taka motsa ta biyu na biyarta. Fal yawm, wannan yinin guda, wasi'un, mai faɗi ne, yana lilwanta, lin nafhataini, ga busa biyu. Amma kuma ga nisan da a tsakaninsu shekara 40 na. Amma shi yinin don tsawo ne duk yana isa. Wa gairihima, da kuma wani abu wanda ba busa biyu ba. Da yawa abubuwan da za a yi duk cikin yinin saboda tsawo gare. Fasahha zarfiyatuhu, don haka ma ya inganta ya zama zarafi lil ba'as, ga tashin alkiyama, alwaqi, wanda zai afku aqibar saniya, bayan busar ta duk cikin yini. Wakila, an ce arrajifa al-arlu wal jibalu, ƙasa da duwatsu. Radifa ita ko as-sama'u wal kawakib, sama da tamrari da a can sama. Wa wasafa al-ajrama, sai ya sifanta waɗannan jikunkunan, bi rajafaniha, da motsinsu. Amrun azim. To mubtada ne da labari kenan. Wa wasful ajrami, sifanta waɗannan jikunkuna, bi rajafaniha, da motsinsu, amrun azimu, al'amari na mai girma.
Qulubun yawma izin wajifa, wasu zukata ran nan suna cikin tsananin tsoro, shadidatul iltirabi, masu tsananin makarkata, wal qalaqi, da bugawa. Zukata za su buga, kasa an ce zuciya ta buga, amma abin da Bahaushe ya sani faduwar gaba, gaba na faɗi. To faduwar gaba ai zuciya ta ka bugawa haka das das. In ka ji tsoro ko wani abu sai ka ji das das ga gabanka, sai da gaba na faɗi. To wannan na wata ran in yayi tsanani ma sai ya zama heart attack. Li shiddatil khawfi, saboda tsananin tsoro. Wal wajifu, wal wajibu bi ma'ana wajifa din ga daga wajifu ne. To da wajifu da wajibu duk ma'anar su guda, shine faduwar gaba a Hausa, amma bugawar zuciya ake nufi. Absaruha khashi'a, idanun mutane sannan suna kankanta. Bahaushe ka ce ido sun rena fata. Idan mutum ya ji tsoro sai a ga idanu nai sun kankanta, li hauli matara, don tsoron abin da suka gani. Wal jumlatu, jumlar ga habaru, shine labarin qulubun yawma izin wajifa, li'annaha nakiratun, domin nakira ne mausufatun wadda an ka sifanta bima ba'daha, da abin da abbayanta, aw habarun ba'da habarin, ko labari na bayan wani labari. Li'anna tankirat tamyi'i qa'imun maqamal wasfi, domin tankiri in ya zo na nau'i to yana tsayawa ne matsayin sifa. Cewa qulubun yawma izin wajifa, kamar an nuna wani nau'i na zukata kenan, akwai wasu da ba masu jin tsoro ba. Yaquluna, ai arbabul qulubi, su masu zukatan gada sun ka ji tsoro, wal absari, da idanun gada sun ka kankanta, sai su ce istihza'an, don izgili, wa inkaran lil ba'si, da musanya tashi. Suna cewa, ba wai sannan za su ce ba, a nan duniya suke cewa, a inna lamarduduna fil hafira, wai ko mu abin maisuwa ne inda mun ka hito? Abinda hafiru sawu, doki shi koma ga kohattai ne, da an ce ka koma ma sawunka to inda ka hito, don baka sawu sai ka biyo. Za a mai da mu ga sawunmu, ai fil halatil ula, ga hali na farko, ya anuna shina nuhin alhayata, rayuwa, ba adal mauti, bayan mutuwa. Min qaulihin, daga cewar Larabawa ne, raja'a fulanu, wani ya koma, fi hafiratihi, ga kohatonsa, idza raja'a, in ya koma, min haisu ja'a, ta inda ya zo. Saboda ai inda duk ka hito ka baro sawunka, sai an ce ya koma masawu ne, ya koma inda ya hito. Wakila an ce ai dariqatu, ya koma ma hanya ta allati hafaraha, wadda ya gina. Don in ka biyo ga hanya, kaga ai kamar ka gina rijiya ne. Ma'anar ginawa shine sawun nan da kai, inda aka bi zai bambanta da inda ba a bi, kan kamar ana tono ne. Ai asara fiha, yayi kuhai sawu, bil mashi'i, saboda bil mashi, saboda tahiya. Wal aslu, abinda asali mahfura, fil mahfura, sai aka kawo fa'il wurin maf'ulu don majazi, kamar yadda aka ce rahilatu, rahilatu taguwar sirri, amma abinda asali marhulatu, tunda sirrin aza mata akai ba ita ka aza shi, haka ba rahilatu ba, marhulatu, sai aka kawo rahila wurinta. To shi ma hafira nan wurin mahfuratu. Fa asnada al-habra ilaiha, amma sai ya jingina ginar gare ta majazan akan majazi, kamar yadda aka ce ishatin raliya, ai marliya aka nufi, don yarda aka yi da ita ba ita ka yarda ba. Wakila an ce alhafira bi ma'anar mahafura, abin ginawa, ai alqubur, kabruka. Wai mu ko abin mai sowa ne daga kabrukan mu, ai lamar zuduna fi quburina a haya'an, ana mai da mu rayayi a cikin kabrukan mu, don ka san kabri shi aka ginawa ko.
إذا كنا عظاما نخرة. قالوا تلك إذا كرة خاسرة. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة.
Shi yasa aka ce Allah kada ka sanya kaburukan mu su zama hufratan min hufarin niran. Hufura rami, mahafura abin gina. Iza kunna izaman nahira, ko a iza kunna izaman nahira, qira'a biyu ce, amma wannan iza kunna bil da Nafi'in, ita a qira'an Nafi' wa Ibn Amir wal Kisa'i.
Wa bil istibhami, in ko an yi da tambaya, a iza kunna, to lil baqina, ita a qira'a sauran makaranta in ka hidda Nafi'u da Ibn Amirin da Kisa'i. Wai ko in mun zan izaman ƙasa, nakhira, masu duddugewa, ko nahira, nahira da madda, amma da kisra nahira ita a qira'a mahi yawa. Wal maddi, in ko an yi da madda, li Hamzata wal Kisa'i wa Shu'ba, ita qira'a Hamza da Kisa'i da Shu'ba. Ay baliya, waɗanda sun ka tsohe, tanharu fiha rihu, da iska ke sauti ciki, ai tasut, ke sauti. Yasa aka ce manharu, ana ce ma kusurwar hanci manharu, saboda tana hidda iska kuma a ji sauti ya hita. Nuhuya, za a raya mu bayan mun zan ƙasa duddugaggi, iska na ɗaukar mu? Ƙalu, suka ce lalle ko tilka, wannan komawa ‘yan har akwai ta, ai raja'atuna ilal hayati, komawan mu zuwa ga rayuwa, izan kenan in sahha, wai in ta inganta, karratun khasira, komawa ce ma'abuciya rubushi. Lalle ko mun taɓe inda za mu koma, tunda ba mu yarda da komawa ba kuma ba mu yi aiki don wannan ranar ba, ashe ko ya an koma mun bani. Ay raja'atun khasira, komawa ce mai hasara, za ta khusrana, ma'abuciya rubushi, aw khasirun ashabuha, ko masu komawa sun taɓe. Qaluhu, sun haɗi haka istihza'an, don izgili. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, fa inna ma hiya jazratun wahida, ai mai da ku ba wani aiki ba ne, tsawa guda ce za mu sa a yi. Asrafilu zai yi busa kawai ko ga kan kun tashi. Ai arradifatul lati yaqibu hal ba'su, ita wannan mai biyowa baya busa ta biyu kenan, ba rajifa a farko ba sannan ta taba'u har radifa. To radifa ɗin nan wadda za ta biyo ita ta tashi, allati yaqibu hal ba'su, wadda tashi alƙiyama zai biyo bayanta, jazratun wahida, ai tsawa guda ce. Sai aka ce jazara, abin da an ka sani jazara a tsawaci mutum ga yan abu. To as-sayhatu, harguwa ce, wahidatun guda, fa izahum, sai ga mutane ahya'an raye, bisahira, ga haƙo, bi wajhil arli, ga fuskar ƙasa, ba'da ma kanu amwatan, bayan can farko sun zama matacci, bi baɗaniha, cikin cikinta, sai su ga kansu ɗaya bisa banta. Wasahiratu, abin da as-sahiratu haƙo, al-ardul khaliya, ƙasa wadda ayyohintatta, babu tsire, babu wani abu, shi Bahaushe ka ce mu haƙo. Li'anna al-ha'ifa, don mai jin tsoro, la yanamu fiha, bai iya kwana cikin haƙo, don babu gina, babu wani abu. Fa asnada sahara ilaiha majaza. Da ga lugar Larabci abin da as-sahira mai ƙwahino wanda bai kwana, as-saharu ƙwahino, rashin kwana. To me yasa an ka ce mu haƙo sahira? Don wanda annan bai iya kwana saboda tsoro.
هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى. إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. فقل هل لك إلى أن تزكى. فقل هل لك إلى أن تزكى.
Lalle.
وأهديك إلى ربك فتخشى.
Na'am.
فأراه الآية الكبرى.
Hal ataka hadisu Musa, haƙiƙa labarin Musa ya zo ma. Wannan hal aikin qad ta kai. Ai alaysa qad ataka ya Muhammad hadisu Musa, ba lalle haƙiƙa labarin Musa ya zo ma ba? Al-mushtamil, wanda ya tattara, ala nasarihi, cikin labarin, labarin ya tattara irin taimakon da Allah ya mai, wa qahri aduwihi, da rinjayen maƙiyansa. Fahihi, ciki akwai ma yusallika, abin da zai sance ma damuwa. Summa fassalahu, sannan Allah ya rarrabe labarin na Musa, bi qaulihi, da cewarsa, iznadahu rabbuhu, sadda Ubangiji ne ya kira shi. Zarfun li hadisi Musa, zarahi na ga labarin na Musa. Labarin Musa bai zo ma ba sadda zarahin da Ubangijinsa ya kira shi, bilwadil muqaddas, ga wani rahi abin tsarkakewa, bil wahayi, tsarkin nashi shine wahayin da ya sauka nan. Faqad marra bayanuhu, bayani ne ya riga ya shuɗe, ma'ana ya gabata, fi surati Ɗaha, a cikin surar Ɗaha. Ba buƙatar nan sai mun haɗaɗa. Ɗuwan, Duwa shi a sunan rahin. Adafu bayanin ne, bayani ya kai ga wadi ɗin can. Aw badalin, ko badali na. Nawwanahul kufiyuna. Kufawa sun yi mai tanwini, sun ce Duwa. Wa Ibn Amir, Ibn Amir ma ya mai tanwini Duwan. Bi tawilil makani, in an yi tawili da makani. Don tanwini ai sarfu ne, juyawa ne. To amma in an yi mai tawilin buƙu'atu, to ba za a yi tanwini ba. Don kenan ya zama la yansarihu, saboda ya haɗe illa biyu, tanisi da alamiya. Gashi alami na sananne na, kuma gashi mace na in ai mai tawilin buƙu'atu. Amma ai mai tawilin makanu, to yanzu alamiya ɗaya gare, babu tanisi don makanu namiji ne. Wuri. Faƙala, da Ubangijin sai ya kira shi, sai ya ce mai, "Izhab ila fir'auna, ka tahi zuwa ga Fir'auna, innahu, lalle shi ɗaga, ya yi shishigi, tajawazal hadda, ya ƙetare iyaka, fil kufri, ga kafirci." Ka ji yadda aka yi ma shugaba. Ba ga hanya aka aza turaye a yi ta ɓacin shugabanni ba, iske su aka yi. Ba kai matsoraci hake sai ka tsaya daga hanya kana zuwa haka ka iske shugaba ka kira shi zuwa ga hanyar Allah. In ya amsa oho, in bai amsa ba ai bai cewa baka tashi. Dan ya san ko babu komai kana da followers. In ya so in ya riƙe ka su followers su yi ta ɓaci. Amma ba kai ka ɓacin sa ba. Ka je inda Fir'auna, ka ce mai, fa qul, ce, hal laka mailun, kana da karkata, ma'ana kana da ra'ayi, wa ragaba, kana da kwaɗai, kana so, ila an tazakka. Nafi'u ya karanta tazzakka da idgamu ta'u saniya fi zali, saboda asali ne tatazakka. To ta'u guda ta an kasa cikin zayu sai zan tazzakka. Haka Nafi'u ya karanta. Wa Ibn Kasirin shi ma haka ya karanta, tazzakka bi idgami ta'i saniya fi zayi. Wata hafifi, kuma an karanta da tahfifi ila an tazakka bi hasfi ihdatta aini, da shahe ɗayan ta'u biyu, saboda Laraba sun yarda in ta'u ta zo biyu a shahe guda, kuma sun yarda a sa ta cikin abin da a bayanta. Lil baqina, ga sauran qurra'u, tazakka, ay tatadahharu, ka tsarkaka, min al kufri, daga kafirci, wa ɗuguyani, da shishigi, bi an tashhada, da ka shaidi Allah ilaha illallah, cewa ba abin bauta sai Allah. Wa ahdiyaka, in shiryar da kai, adulluka, in yi ma dalili, ila rabbika, zuwa gane Ubangijinka, ai ila ma'rifatihi bil burhani, zuwa ga sano shi, amma ta hanyar hujjoji, ba ta hanyar sifanta ma shi ga wanda yake ba, sai dai a san Allah ta hanyar dalilai. Fatahsha, sai ka ji tsoro, bi ada'il wajibati, ka tsarci Allah da ba da abin da ya wajabta a bai, wa tarkil muharramati, da barin abin da ya haramta. Izil hashiyatu, don ita tsoron Allah, inna ma takunu, tana kasancewa ne ba'dal ma'rifati, bayan an sano. Wanda bai san abu ba ai bai tsoron sa. Yanzu ƙaramin yaro in maciji ya to shi na iya riko ne, don bai san mi annan ba, amma da uba ne ya gane gudu zai. Wa haza, wannan kat tafsili, kamar rarrabewa ne, kamar labari na a basai taƙaice a komo a basai kwatta kwatta. To wannan shine kwatta kwatta li qaulihi, ga cewa ta faqula lahu qaulan layyina. Can ai Allah ya ce ku faɗa mai zance mai tafshi. To zancen mai tafshi shine hal laka. Ban sani ba ko kana da dama, zaka ban dama in kira ka ila an tazakka? Haka aka ce ma shugaba. Na zo ne in kira ka, akwai lokaci? Ko wani time za ka bani? Ka yi booking. Wannan booking ne. Tambaya hal laka. Kana da kwaɗai ko kana da karkata, ma'ana kana da lokacin da za ka ban in kira ka zuwa ga Allah, in shiryar da kai, ka ji tsoro ne da ba da abin da ya wajabta da barin abin da ya haramta? Fa arahu al-ayatal kubra, ya gwada mai nan an tawe, kamar an tare wata magana nan. Ai fa zahaba, sai ko ya tahi, wa ballaga, ya ida manzancin ga, sannan fa arahu, ya gwada mai al-ayatul kubra. Akwai wani abu da aka ce ma kasri, masu balaga suke ce mai kasri, kasru hasfin, na an shahe wani abu don takaitawa. Da an ce Allah ya aiki manzo, ba sai an ce ya tahi ba, ka san ya tahi. To fa zahaba, sai ko Musa ya tahi, wa ballaga, ya ida manzancin ga, fa arahu, kuma ya gwada mai al-ayatul kubra, aya babba, min ayatihi tis'i, cikin ayoyi ne tara. Wa hiya al-asa, ita ce sandan nan, wal yad, da hannu ne da ya kuma su a fari kal.
فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
Fakazzaba fir'auna Musa, fir'auna ya ara nunu a wurin. Fakazzaba fir'aunu, ya ƙaryata Musa, sai ce fir'auya, kamar ya ara na gayi ko. Fakazzaba fir'aunu Musa, fir'aunu ya ƙaryata Musa, wa asallaha, ya saba ma Allah ta'ala, summa adabara, sannan ya ba da bai an da'ati, daga da'a, aw hariban, ko ya ba da bai nan ya gudu, min al'asa, daga sandar da ta zama cijiyar sheka, shi adabara, ko kuwa ya ba da bai daga imani da da'a. Min lamman qalabat, lokacin da sandar ta juya zuwa macijiya, sai ya juya ya gudu. Aw aqbala, ko adabara nan na da ma'anar ya fuskanto, yas'a, yana tahiya, fil ardi, cikin ƙasa, bil fasadi, da banna, fi dab'i amri Musa, ga yadda zai tunkuɗe al'amarin Musa, bil makayidi, da shirya wasu miyagun dabaru na makirci. Maimakon ya yi imani, sai ya ƙaryata, kuma ya ba da bai, kuma ya kama rangadi cikin ƙasashe ne, yana tsoratar da mutane kar su bi Musa. Shi ay yas'a fil ardi bil fasadi fi dab'i amri Musa bil makayidi. Abbara anhu bil idbari. To yan an ce adabara na da ma'ana aqbala, ya huskanta, to ya an kai ibara da adabara? Isharatan, don nuni, ila anna zalikal iqbala, kenan wannan huskantowar tashi, kana idbaran, ta zama ba da bai, wa alaihi dimaran, kuma ta zama turmujewa, halaka gare. Damarnahum tadmira. Fahashara, sai ya tara yan dabonai da runduna tai, jama'ar saharata au junudahu, ya tara yan dabo ko kuma rundunar sa, fanada, yayi kirari, fil majma'i, a wurin taro, bi nafsihi, da kansa, aw bima amarahu bihi, ko wani ya umurta yayi sanarwa, ko shi da kansa yayi kirari. Ala annahu isnadun ila sababi, in an ce wani yasa, to kamar isnadi ne majazi wanda ƙarina ta yi alaƙa sababiyya. Akwai wani isnadi da aka ce wa majazi, a jingina abu ga wanda ba shi ya yi shi ba, amma saboda shi asababi. Kamar yadda aka cewa Sardauna ya gina masallacin Shehu, ko mun sani Sardauna ba mai ba ne. To isnadul bina'i ilaihi majazu li'annahu sabab. To shi ya zama fanada, ya yi kira, to jingina kiran garai majazi ne don shi asababi, umarni yayi aka yi. Faƙala, kirarin da yayi shine ya ce, ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijin ku mahi ɗaukaka, la rabba, ba wani ubangiji, fauki, sama na, yali, da ka jibinta, amrakum, al'amarin. Fa akhazahu Allah, sai Allah ya damƙai ko ya kama shi. Sai dai damƙa ta hi nuna halaka. Haka ko wurin fassara, a fassara abu da wada yaka gwada ma'ana ga hili zai yi. Fassara ta luga daban, ta ma'ana daban. Fa akhazahu Allah, Allah ya damƙe shi. Ai ahlakahu, ya halaka shi, bil garaqi, da nutsewa. Nakala al akhirah, don azabtawa ga kalima ta ƙarshe, wal ula, da ta farko. Ko da yake akwai tafsiri biyu nan. Nakala al akhirah, azabtawa ta lahira, ta gidan lahira, bil ihraqi, da ƙonewa wuta. Wal ula, kuma ya damƙai da azabar duniya, bil igraqi, da nutsewa ruwa. Shi a tafsirin da Bello ya gabatar nan, ya ɗauka shi an na farko. Au ko kuma ya kama shi nakala kalimatihil ahira, azabtawa ga kalima ta ƙarshe, ana rabbukumul a'la, ita kalima ta ƙarshe. Amma ai yayi wata ta farko, ba katobara guda yayi ba. Wal ula, katobara ta farko ita ce ya taɓa ce musu, ma alimtu lakum min ilahin gairi, ni ban san kuna da wani abin bauta ba bayana. Da ita a kalimatul ula. Ta biyu ko ana rabbukumul a'la. Da kaga can ya ce ba ku da wani abin bauta sai ni. Nan kuma kamar ya yarda akwai wasu abubuwan bauta, amma shine babban. Gumaka su ne abubuwan bauta ƙananu.
Wa kana bainahuma 40 sana, tsakanin waccan katobara ta farko da ta ƙarshe shekara 40. Inna fi zalika allazi hukiya anhu wa amma alihi la ibra. Lalle cikin wannan abu da an ka hikayo muku, aka ba ku labari daggarai da kuma makomarsa, la ibrata, akwai abin lura, liman ya hasha, ga wanda ka tsoron Allah, liman kana sha'anuhul hashiya, ga wanda tsoron Allah ta zan sha'aninsa, to zai yi la'akari ya yi taskai da abin ga da ya faru shi kan kansa.
إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
Wai da ma baka karanta ta ba? Ai dole a ƙare, yanzu wata magana sabuwa za a shiga.
أنتم
Gaba ga karatu ma azagare.
أشد خلقا أم السماء؟ بناها رفع سمكها فسواها.
To kaga da nan yanzu ga magana ba labarin Fir'auna ba ne. Waɗanda aka ba labarin na Fir'auna yanzu an dawo musu, su ne mutanen Makka. Ana ba su labarin Fir'auna ne da ɗagar da ya yi, domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rage damuwa na an ƙaryata shi, Musa ma an yi mai. Sannan su ko kafuran Makka su yi la'akari ga abin da ya faru ga Fir'auna da mabiyanai, su bar ƙaryata manzanni. To yanzu an dawo musu, an ce a antum, shin ku kafuran Makka da ka musanya tashin alƙiyama? Alhidabu yanzu zance limunkiril ba'asi, ga masu musanya tashi ne. Shin ashaddu khalqan, ku kuka hiwayar talittawa, amis sama'u, ko sama? Yanzu wanda ya sama ka kasa yan ku yan kusa. As'abu halqan, ku kuka hiwayar talittawa, amis sama'u, ko sama? Wala shakka, ba ko kwankwanto, annas saniya, cewa na biyu ɗin ga sama kenan, as'abu, ya hiwaya. To tunda ko an kai abin da ya hiwaya, ku da adda sauƙin yi, ba ku da shakka ana mai da ku inda kun lura. Summa shara'a, sannan Allah ya shiga yubayyinu, yana bayyana kaifiyata ijadiha, sifar yadda ya samar da sama ɗin, min gairi alatin, ba tare da wasu kayayyakin aiki ba, wa mu'inin, ba da wani mai taimako ba, babu lebara ya gina ta, babu lebara, babu bulo, babu yuƙa ta mesin. Shi an min gairi alatin wa mu'inin, ba kayan aiki, ba mai taimakawa. Liya dulla bihi, don ya yi dalili da shi, ala anna inkaral ba'asi, ga cewa musanya tashi, in ma inadun, in ma dai ƙididanci ne kawai, au ta'amin, ko makabcewa da gangan, jawo makabta, au tasamun, ko jawo kurumci da gangan a ƙijin ayoyi bayan an ji su. Faƙala, sai ce banaha, ya gina ta, halaqaha, ya talice ta, ala suratul qubba, bisa ga surar kamar hema, ɗaki mamniya wanda an ka gina. Sannan bayyana rafa'a samkaha, ya ɗaukaka ruhinta, ja'ala simataha fi jihatil uluwi rafi'an, ya sanya sifarta ga jiha ɗaukaka maɗaukakiya sama ƙwarai. Saboda masu hikima in suka yi gina wajen ruhewa, ruhin zai ƙara ɗaukaka sama, bai zahi bisa ga yau kusa. Gwamma ruhi ya ƙara nisa ya yi sama, za a shan iska kuma zai rage zahi, don rana za ta tsaya ga ruhi tana nesa da kai. Amma in ruhi na kusa ya ɗau zahi sai ya baka. Amin. Wakila an ce samkaha saƙafuha, ruhinta, ba simatuha ba, don fassara farko ya fassara samkaha da simataha, alamarta, sifarta. Fasawaha, ya daidaita ta, ja'alaha, ya sanya ta, mustawiyatan, madaidaiciya, bila aibin, ba da wani aibi ba.
وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم.
Yayi. Wa aghtasha lailaha, ya duhantar da darenta, ita sama ɗin. Azlamahu, ya duhanta shi, alafahu ilaiha, ya jingina dare ga sama, ya ce lailaha, darenta ita sama. Sama kenan ita adda dare? A li'annahu yahdusu bi harakatiha, don yana faruwa da motsawarta.
In sama ɗin ta ɗan juya haka, rana ta koma gehe, sai duhu ya zo. Wa akhraja, ya hidda duhaha, hancinta, hancin ma ya ba sama. Ai abraza, ya bayyanar da lau'a shamsiha, hasken ranarta. Wal ilafatu, shi ma raba hanci ga sama, lima marra, don abincin da ya shuɗe ga dare na cewa yana faruwa ne bi harakatiha, da motsawarta. Li'anna laila, don shi dare, zilluha, inuwar sama ne, fil mar'a, ga abin da aka gani. Wa in kana, ko da yake zillal arli, inuwar ƙasa ne haƙiƙatan, ga haƙiƙa ne. Wa shams, ya jingina rana gare ta shi ko don sirajaha, hitilarta ne. Wal arda ba'da zalika dahaha, da hal arla ishtigali Nana. Da hala ya shinhiɗa ƙasa ba'da zalika, bayan haka, bayan ya gina sama. Kenan ƙasa an ka fara talittawa kafin a yi sama, sai dai ba a shinhiɗa ta ba, an naɗe ta kamar ka naɗe tabarma an jingine, sai da an ka gama sama sannan an ka shinhiɗa ta. Na'am. Ban ji ba.
Wannan wurin na aka kai shi da ainihin masana kimiyya. Matsalolin da ake faruwa da su, ana magana ganin wata. Da waɗanda ayoyi masu kama da su. Su ne ke kawo bambance-bambance na wata ƙasa ta ga wata kafin wata ƙasa.
Kafin wata ƙasa.
Cikin ƙasa guda.
Ƙwarai.
Yanzu cikin yankin Saudiya, kaga kuna Makka sai ƙarfe 4 a ce an ga wata, don me ba akwai yanki na gaba wanda ranar ke fara juya.
Ta faɗi can.
To kwamitin da Larabawa sarkin musulmi aka maka duk waɗanda masana suna ciki.
Ƙwarai.
Sai sun tantance sannan malaman sun tantance.
Haka ne.
Amma mutane saboda rashin sani su kora jayayya suna gada.
To ka san ai almar'u aduwwu ma jahila. Mutum maƙiyin abin da ya jahilta ne. Kuma ba a musanya sani. Sani ba a muso ne. Ai ko cewar da an kai sai an gani. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗi dalilin cewa ku kalla ku gani. Ya ce nahnu qaumun la na'riful hisaba. Mu mutane ne da ba mu san hisabi ba, mu san lisahin tahiyar rana da wata ba. Don haka idza ra'aytumuhu fasumu wa idza ra'aytumuhu fa'abdiru. Ya jingina mu ga gani saboda shi mahi yawa sun ka sani. Da mun san lisahi da ko kallon wata ba mu yi. Don Allah cewa wa shamsu wal qamara bi husban, rana da wata suna tahiya ne da lissafi. Don haka ga musulunci ma akwai kalanda. A'a to cikin littafin akwai komi. Amin. Walalla ba da zalika dahaha, ƙasa ita kuma ya shinhiɗa ta bayan haka, ai basaɗaha. Wa qad marral kalam, magana ta shuɗe fi sabqi halqiha, ga rigayar talittar ƙasa ita an ka fara yi. Bima la mazida alaihi, ga abin da babu ƙari bisa gare. Wai mun gabatar da magana akan haka wanda babu buƙatar ƙari. Mun yi bayanin da babu wani ƙari bayansa. A kharaja minha ma'aha, ita kuma ƙasa ya hidda ruwanta daga cikinta bi tabjiri uyunaha, da bubbugar da mare-marenta. Wa mar'aha, kuma ya hidda makiyayarta, ma'ana tsatse da hakukuwa. Ma yar'a man alaiha, abin da waɗanda asamanta suka kiwo. Min al'aqawati, na abincikka, jam'u qutin, wanda aka ajewa mutane su ci, wasimar, da 'ya'yan itace waɗanda su ba a aje su, kayan ruwa na, sai dai a canye a yi amfani da su a cikin lokaci. Wasajar, da itace waɗanda su ko suna nan baɗi su koma yin 'ya'ya. Wal ushbi, da tsire wanda shi ko dabbobi suke ci. Wa idlaqul mar'a ala ba'lihi, amma lafzin mar'a a sake shi ga sashen abin da a cikin ƙasa isti'ara ne. Don mar'a abin da an ka san shi makiyaya ga dabbobi yake. To a aro shi ga abincin ɗan adam matsayin isti'ara na arowa an kai. Gaba kana cin abinci a ce, "Ah, wani abinci aka ce?" A ce ga muna muna ƙoto. Kaga ka aro daga tsuntsu kai ku. To haka isti'arar mar'a take daga dabbobi. Dabbobi su adda makiyaya. Amma sai an ka aro ma ɗan adam ita ga sashen abin da a cikin ƙasa saboda sashen makiyaya ne. Ko ko dan ya gwadi, amma wannan tafsiri ban gana ga kowa ba. Ni na zan yi nai. Ko ko ya ce mar'a don ya gwadi da mu da dabbobin ka tarayyar ƙasa. Don makiyaya su yi hankali da su da manoma su bar faɗa da juna.
Da mutane da dabbobi adda abin da a cikin ƙasa. Waɗanda ma hillani ka yi da su da manoma, rashin sanin kaina da kuma rashin sanin shari'a. Ai kai manomi da ganin wani abu bisa ƙasa ka san ba naka na ba. Me za ka yi da tsirkiya? Sannan kuma ka shanun ga takin suna haka ɗiba kana kaiwa gonar ga. In ka yi dawar ga nama haka sowa a yi mamiya ba ta ciwa ita ɗai. In ka yi hacen ga ka yi dawo nono haka sowa ba ka dama shi shi ɗai. Karan gab in ka yi ba ka da wani haka da su, da ka ɗebe ƙwaya ita attaka da ƙaiƙan nan da karan nan ka san ba naka na ba. Insha Allah ma ce mata'an lakum wa li an'amikum, don mu ji da ku daɗi ku da dabbobin ku. To da haka ku biyu adda ku zamna lahiya. A ta dawa tun da ban da waranta ai da yanzu da ba su koma gida. Iyaka in ba da shawara. Iyaka ta shawara. Wa huwa tafsirun liddahawi, wannan fassarawa ya kai ga shinhidawa da an kawa ƙasar bima la budda li ta'atti sukuna min, ga abin da ba makawa yadda zamanta zai yiwu min al ma'akali wal masharibi, don in ba a shirya abinci da abin sha ba zaman ba zai yiwu ba. To shi na ya ƙara fassarawa da an ka shinhiɗa ta da cewa an shirya yadda zamanta zai yiwu na abinci da abin sha. Wadalla bil ma'i wal mar'a ala kulli ma yurtafaqu bihi, ambaton ruwa da makiyaya shi ka dalili ga duk sauran abin da za a tausaya da shi a damar zamnawa min amril ma'ashi na al'amarin rayuwa. Ambaton ruwa da makiyaya ba sai an ambaci gishiri ba da daudawa da manja da duk wani abu da zai taimaka, duk ya shige. Tunda an ka ambaci makiyaya, ana sane da cewa ai kenan akwai gishiri, akwai daudawa, akwai magi, to duk sun shige. Shi ne ya ce wadalla bil ma'i wal mar'a ala kulli ma yurtafaqu bihi min amril ma'ash. Ambaton ruwa da makiyaya shi ka dalili ga duk wani abu da zai taimaka na al'amarin rayuwa. Wa hiya min al ayatil balighati fil ijazi, waɗannan suna cikin ayoyi waɗanda sun haka matuƙa ga gajiyarwar da Qur'ani yawa don mutane. Mu'jizar Qur'ani ta gwada. Wal jibala arsaha, arsal jibala ya tabbatar da duwatsu, azbataha ala wajhil ardi, ya tabbatar da su bisa ga huskar ƙasa, kal autadi, kamar turaku, litastaqirra al ardu, dan ita ƙasar ta tabbata. Mata'an lakum, don ji da ku daɗi, wa li an'amikum, da dabbobinku. Maf'ulun lahu ne li muqaddarin, ga wani hi'ili da za a kaddara. Akwai wani hi'ili nan kaddare, wato fa'ala zalika, ya aikata haka, mata'an lakum, don ji da ku daɗi. To fa'ala zalika din shi a fi'ili muqaddari. Manfa'atan, dan amfani, au tamti'an, ko dan ji da daɗi, lakum gare ku, wa li an'amikum, da dabbobinku, mawashikum, dabbobinku.
فإذا جاءت الطامة، فإذا جاءت الصاخة، يوم يفر المرء من أخيه
Ɗama ɗin nan dai ta masa.
وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Ko mu kwana nan, time yayi. To mu kwana nan, mu aje nan don arama ya fara jin yunwa. Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Tun da tun yanzu.